Malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta mace ta rage tsayin gashin kanta?
To babu laifi, tunda an halatta ma mace, tunda daga cikin sunnar yin hajji ko umra ga mace shine ta datse gashin kanta. To abin da duk za ka ga an shar'anta a yi shi a cikin ibada ya nuna kan cewa halal ne a yi shi.
Na'am.
Abinda dai ba a yi, mace ba za ta yi ba in dai ba da dalilin likitanci ba, shine ta aske kanta. In rashin lafiya ne ya sa likita aka ce ta aske kanta, ko za a aske kanta domin a sanya mata drip ta ka, wannan duk za a iya yi a aske mata gashi. Domin Maimuna mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta yi rashin lafiya an aske mata gashin ta gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Za ta iya masa idan ga cewa gashin wani ya fi wani tsawo, za ta ɗan iya ɗan daidaita shi ta gyara shi.
Za ta iya gyara shi, ta daidaita shi. Abinda kuma daga kuma cikin kuma abin da kuma ba a yi da gashi shine kada ta yi abin da zai zamanto al'adar da zai mayar da ita ta rinka kama da waɗanda ba musulmi ba.
Na'am.
Ko irin datsa gashin da za su yi su zamanto kamar na namiji. Su zamanto sun yi kama da irin askin maza, irin gashin maza yanda suke za ka ga mata waɗanda ba musulmi ba sukan yi irin wannan.
Na'am.
To wannan bai halatta ta yi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum.
Sallallahu alaihi wasallam. Za ta iya rina shi, rina shi masa.
Za ta iya rina shi, ta iya rina shi da duk irin kalar da take so.